Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin wawanci. Mutum ya zama wawa gaɓo wanda bai san abin da zai cutar da shi ba, bai san abin da zai amfane shi ba, baya da abin da ake cewa da larabci hila, kamar wayo na zaman duniya ko hikimomi ko ainihin watan ilimi na zaman duniya. To idan mutum ya mafarki ya ga ya zama wawa, to mai yiwuwa ƙila Allah zai jarabce shi da jahilci. Ko kuma ko da yana da ilimi zai wani aiki da za a ce kai wane kamar jahili zai yi irin wannan aikin. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 179 a cikin harfin sini, yake cewa duk wanda ya ga ya zama wawa a cikin mafarki to jahilci zai, baƙin jahilci. Duk wanda ya ga ya yi wawanci ko ya zama wawa to jahilci zai yi ko aikin jahilci. Duk wanda ya ga ya yi wawanci ga mutane to lallai addininsa ne zai ɓaci, Allah sauƙi. Misali ya samu taron jama'a ya wani abu da babu kunya, babu yakana, babu kara a ciki, wanda lallai daga gani aikin da ya ɗin aiki ne na tar, to haƙiƙa zai ɓata addininsa. Duk wanda ya ga ya ɓata addininsa to haƙiƙa zai wawanci a mutane. Misali mutum ya ga a cikin mafarkinsa ya ɓata sallah ko wani abu makamancin wannan na addini, ko ya ga ya ɓata zakka da sauransu, in dai ba matsayin radda ya gani ba, a ya ga ya ɓata sallah. Da akwai abubuwan da in an yi sallah takan ɓaci, suna nan tun daga ainihin muktasar misali na Shehu Khalilu, ko kuma misali Akdari na Abdurrahman Akdari, za ga duk akwai abubuwa da suke mubtilatu salati ne, suna ɓata sallah. Sai mutum ya ga ya aikata irin wannan abubuwan. Su malamai sun san yaren da nake nufi, sun san abin da nake nufi. To in mutum ya aikata su a mafarki, to mai yiwuwa ƙila zai ma mutane wawanci, Allah sauƙi. Wani lokacin wawanci a cikin mafarki dalili ne a bisa cin nasara a bisa maƙiya. Saboda wani lokacin sai ka nuna kai gaɓo ne, maƙiyinka yana yi ma rowa, kai kana mashi kyauta. Maƙiyinka yana son ya cutar da kai, kai kana amfanar da shi. To sai kaga ya dawo ya zama masoyi, saboda kyauta tana kawo soyayya. Sai ga daga wannan kuma sai ya zama amfani, ya zama kuma ya amfanar. Dan mai yiwuwa ƙila ya shirya ya daina yin wannan. Gwargwadon wawancin mutum, gwargwadon yadda zai samu sauƙi a bisa maƙiyi ko kuma zimmi, ma'ana abokin gaba na kafiri, na kafirci, amma wanda ake zaman lafiya da amana da shi. Wallahu a'lam. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.